Alright. Okay. Alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 46. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. A ranar Laraba da safe misalin ƙarfe 10 su Junaid suka yi set up ɗin zuwa Bauchi. Sai dai ta jirgi don ya ce ba zai iya zaman mota ba. Shi ma ɗin ba ƙaramin takura shi abai ba kafin ya amince zai je. Don dacewa ya yi shi ba zai je ba don saboda Allah ya yi abin da ya yi. Zuwa lokacin da ya ba laifi momi na amsa gaisuwarsa sai dai ba kamar da ba. Hakan ya sa duk ya ji ba daɗi. Ta ranar Litinin yake gidan ko ya je aiki nan yake dawowa da yamma. Tausayin Humaina yake sosai, hakan ya sa ko da yaushe yana kusa da ita. Fat ɗinsa ya mayar da ita daga ƙarshe ita dai momi na ta ido. Duk da luran da ya yi su Umma ba sa gidan, haka ma su Haima da Muhibba, ko sau ɗaya bai taɓa tambayar inda suke ba, harkokin gabansa kawai yake. Hajjaj da ke ta shiri tun daga ranar Litinin ɗin tana jiran ranar Juma'a da Abba ya ce za su je Bauchi da su Junaid. Ba ta san har sun tafi ba safiyar Laraban. Suna cikin taxi da zai kai su airport wayar Al'amin ya fara ringing. Cirowa ya ga Aliyu ne yake kiran shi har ya mamance da shi. Ɗan murmushi ya yi ya ɗaga kiran daga ɗaya ɓangaren Aliyu ya ce, "Masu Jasmine Jewel Baby." Murmushi Alamin ne ya ce, "Eh, mara mutunci da abokina bai dawo hankalin shi ba. Da sai ka ga sammaci." Dariya Aliyu ya ce, "Ai na san ya dawo ne bayan ka zo ka ɗauke ta ka mayar masa. Ai magana ta ƙare." Alamin ya ce, "Kuma albishirinka ita ma ta dawo. Ka dai gane me nake nufi ko?" Aliyu ya ce, "O da gaske, dama na ga alama za ta dawo. But me da ita?" Alamin ya ce, "Dogon labari ne. Yanzu ina hanyar Bauchi ne." Aliyu ya ce, "Me za ka yi a Bauchi?" Alamin ya saci kallon Junaid da ke kallon shi. Ya ce, "Ma haɗa a chatting." Daga haka ya katse wayar, wani uban tsaki Junaid ya ja ya ɗauke kan shi. Alamin ya yi dariya, Junaid bai kuma kallon inda yake ba har suka isa airport. 11 suka sauka a Bauchi, Alamin ya tare masu taxi suka shiga. Suka shiga baya ya faɗi ma mai taxi ɗin inda zai kai su. Sai a sannan ya juya yana kallon Junaid ya ce, "Ka cika umarnin da sarki ya baka kuwa?" Junaid ya kalle shi yana jiran jin umarnin mai ganin Alamin bai kuma cewa komai ba. Har bayan kusan minti 5 ya ce, "Wani umarni?" Alamin ya ce, "Ashe kana da baki." Ɗauke kai Junaid ya yi, Alamin ya ce, "Na mayar da Umaina da ya ce ka yi." Shiru Junaid ya masa na kusan minti 15 kafin ya juya ya kalle shi ya ce, "Eh." Ko kallon sa Alamin bai yi ba, idonsa na kan titi. Murmushi Junaid ya shafa kai, 12 saura suka isa masarautar. Alamin ya fito daga taxi ɗin, haka ma Junaid da ke bin ko'ina da kallo. Kuɗi Alamin ya ciro ya ba mu taxi ɗin sannan ya nufi wajen shiga masarautar. Junaid ya bi bayan shi. Gaba ɗayansu da kakkiyar shadda ce jikinsu, shi Alamin ruwan hoda shi kuma Junaid fari. Yana biye da shi ne yana danna waya, tafiya sosai suka yi kafin su iso main entrance ɗin da zai kai su har masarautar. Fusgoshi Junaid ya yi ganin tafiyarsa kawai yake yi ya ce, "Me za ka wani dinga wucewa kana ƙyale ni a baya, ko na ce na san hanya ne?" Kallon mamaki Alamin ya yi masa kafin ya duka ya ce, "To hau." Junaid bai san lokacin da ya fara dariya ba ya ce, "Ka ji ɗan iska, kai har za ka iya goya ni?" Murmushi Alamin ya miƙe don ko ba komai ya sa shi dariya. Ba zai shiga yana murtuke ma mutane fuska ba. A tare suka jera suna tafiya Junaid ya ce, "Wani disc ne na gani ɗazu a hannunka a filin." Alamin ya ce, Na ban mamaki ne. Abdul da ke tsaye da abokansa biyu gun mota da alamar za su fita ne ya hango su ya ƙaraso da sauri ya ce, "Oh, baki gare haka, welcome." Sannu da zuwa. Hannu ya ba su gaba ɗaya biyun sannan ya yi musu jagora har zuwa fada. Ganin abbansa na da baki ya nufi fat ɗinsa da su. Suna shiga falonsa Junaid ya nemi gu ya zauna. Ya cire hular kansa. Abdul ya ce, "Amma flight kuka biyo ko?" Alamin ya ce, "Eh my oga. Bai iya zama ogana bai iya zama mota ba saboda ƙura." Dariya Abdul yana kallon Junaid. Junaid ya murmushi ya ce, "Manta da shi. Basir gare shi, bai iya zaman mota ba, shi ya sa muka biyo jirgi." Dariya suka dinga yi gaba ɗaya. Alamin ya jefa masa hular kanshi ya ce, "Ka ji shari." Drinks kala-kala da kayan marmari Abdul ya dire musu ya zauna ya ce, "To ya mutan gidan, ya muka baro ku?" Alamin ne kaɗai ya amsa don shi Junaid kallonsa kawai yake, ganin ba kamar wasa suke da ƙanwar shi ba. Waya Abdul ya ɗauka ya ce, "Bari in kira muku mutuniyar ku ku gaisa kafin Abba ya sallami bakin shi." Yana kara wayar a kunne bayan ta ɗaga ya ce, "Lil sister, ki taho, ina jiran ki a fat ɗina." Daga haka ya katse wayar. Bayan kusan minti 10 sai ga ta ta shigo falon. Wani alkyabba da ke ɗaukar ido ne a jikinta. Har yana jan ƙasa, shi kansa takalmin ƙafarta abin kallo ne. Hular kanta ya rufe kusan rabin fuskarta. Tana ganin mutane zaune a falon. Ta turo baki ta nufi bedroom don ta gaji da gaishe-gaishe. Abdul ne ya ce, "Ina kuma za ki? Baƙinki ne fa." Daga kai ta da sauri ta mai da hular saman kanta. Ido huɗu suka yi da Junaid. Ya kasa ɗauke idon shi a kanta. Ta yi saurin kau da idonta ta kalli Al'amin da ke kallon ta, shi ma ko kifta babu. Wani kyalli take gaba ɗayanta, ta yi wani kyau na musamman duk da ba make-up ba ne a fuskarta. Murmushi ta yi da ya bayyana fararen haƙoranta ta ƙara sabul Al'amin ta durƙusa nan ƙasa. Cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Welcome." Kai kawai ya iya gyaɗa mata. Abdul kuma ya fita. Da kyar Alamin ya samo abin cewa, "Ya gidan, ya su mama?" Ta rangabar da kai ta ce, "Ta so mu je ku gaisa da su." Junaid dai dama wayarsa kawai yake. Alamin ya ce, "Ba ku gaisa da kaftin ba." Gefenta ta ɗan kalla ta ce, "Okay, sannu da zuwa." Daga haka ta miƙe ta ce, "Mu je gun ummata." Miƙewa Al'amin ya ɗau apple ɗaya ya kalli Junaid ya ce, "Ta so mu je mu yi gaisuwa, friend." Junaid ya kamar bai ji shi ba. Zara tuni ta nufi ƙofar ta fita abinta. Warce wayar Al'amin ya ce, "Kaga, ka ajiye halin nan naka a gefe har mu bar garin nan. In girman kai ne da jiji da kai gidansa ka zo, babu wanda za ka nuna ma'anan, sai dai ma a ƙara maka kwas, a ƙara maka kwas a wajensu." Miƙewa Junaid ya ce, "Dama don ku ci min mutunci ya sa kuka dage sai na zo garin nan ko? Ta yaya za ta shigo ta ƙi gaishe ni tana min kallon rainin wayo? Da ana rubuta hali a goshi, wallahi da ban fara ko da kallon inda take ba, bari har na tausaya mata." Yar dariya Al'amin ya ce, "Yau kuma ba don Allah kai ba kenan." Wani tafarfasa zuciyar Junaid yake. Alamin ya taɓa baki ya ce, "Idan ka so kar ka fito, mu yi abin da ya kawo mu mu bar garin nan." Daga haka ya ficewarsa ya bar sa a gun a tsaye. Tsaye ga Zaran tana jiran su, ga dukkan alama ta ji abin da suka ce. Murmushi ya mata yana fatan Allah ya sa ba ji ta yi ba. Ta mayar masa da murmushin ta gaba tana cewa ƙila yana da matsalar kunne ne shi ya hana sa jin sannan da na yi mishi. Da sauri Alamin ya kalli bayansa ya ga ko yana gun, ya ga ko fitowa bai yi ba. Can kuwa sai gashi ya fito. Tana gaba, Alamin yana biye da ita a baya, shi kuma Junaid na bayan Alamin. Ɓangaren kilishi ta fara kai su, sosai ta yi farin ciki ganin su. Ta sa aka cika su da kayan ciye-ciye da sha. Shi dai Junaid idan sana kan makeken plasman falon da ke cike da kayan alatu. Ganin yaƙi taɓa komai ta ce, "Kai ya sunanka, ko kai ne takwaran mai martaba?" Girgiza kai ya ce, "A'a, Ahmad." Ta ce, "Babana ne ma a shi." "To baka ci komai ba, ba a mana haka fa." Da ganin murmushin da ya yi kai ka san kawai ƙirƙira ya yi.
Ya ɗau ɗan yankan kankana ya kai baki yana tauna da ƙyar. Ta gefen da Zara ke kallon sa can ta taɓa baki haɗe da murguɗa baki. Alamin kuma hararsa kawai yake ta gefen ido. Ita kwa Kilishi sai kallonsa take, haka nan ta ji ya burge ta. Jikinsa ne ya bashi kowa kallonsa yake yi, ya ƙi ɗaga kai. Yana kuma ɗaukar apple ya kai baki ya gutsura a hankali. Zara ta ce, "Mommy, bari in kai su gun Umma." Kilishi ta ce, "To maza ku je Zara." Miƙewa ta yi tana kallon Amin ta ce, "Mu je." Miƙewa ya shi ma ya yi mata sallama. Ta ce, "A'a mai gida, ai za ku dawo." Kallon Junaid ta yi ta ce, "To tashi ku je babana." Dan murmushi ya miƙe ya ce, "Sai mun dawo." Daga haka suka fita gaba ɗaya daga falon. A tare suke tafiya da Al'amin suna hira jefi-jefi. Al'amin ya ce, "Yayanki ne Abdul ɗin nan ko?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, step brother ɗina ne." Ya waro ido ya ce, "Wow, mom ɗinsa ce kenan wannan." Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, shi da Ummi." Ya ce, "Ayya, amma kina da ƙani ko yayi ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni kaɗai ce a gun ummata." Kallonta yake da mamaki, ya ji tausayin mahaifiyarta sosai. Koya ta yi da Allah ya raba ta da ‘yarta guda ɗaya tallin tal. Junaid da yi distance ne mai tsayi ya bari tsakaninsu yana biye da su, hakan kuma bai hana shi jin hirar tasu ba. Ɗaya daga masu girke-girken fada ne ta washe baki ganin Zara ta ce, "Gimbiya, ban ganki a kicin yau ba." Ɗan murmushi ta yi ta tsaya har ma'aikaciyar ta ƙaraso kusa da ita. Alamin ya ci gaba da tafiya. Zara na kallon ta ta ce, "Ina ciwon kai ne ya sa, ya aiki?" Matar ta ce, "Alhamdulillah. Baƙi kika yi ne?" Kaɗa mata kai ta yi a lokacin da Junaid ya ƙaraso ya wuce, ta bisa da wani kallo kafin ta taɓa baki ta ce, "Da rana zan shigo kicin Karima." Daga haka ta nufi Al'amin da ke tsaye wani stairs yana jiranta. Ita kuma matar ta bi ta da kirari ta gefen yi da Junaid da ke tsaye gefen Al'amin ke sata kallanta. Har ya ta kusa isowa, Al'amin na ganin ta ya ci gaba da tafiya. Shi kuma yana ganin ta za ta wuce ya sa mata kafa. Ko lura ba ta yi ba sai ji ta ta tafi lo za ta faɗi. Ta yi ƙara a tsorace tana neman faɗuwa. Bai san lokacin da ya yi saurin taro ta ba ta faɗo jikin shi. Still ta yi da farko sai kuma ta ɗago kai da sauri suka yi ido huɗu. Kasa motsi ta yi ta kuma kasa ɗauke idonta cikin nashi. Shi ma kallonta kawai yake, gabansa na faɗuwa, bakinsa ta ga yana motsi. A hankali ta sauke idonta ta saki wani numfashi. Ta ji ya ce, "Jasmine." Gaba ɗaya ta shagala da kallon shi, shi ya fara dawowa hankalinsa ya sake ta da sauri. Sai sannan ta koma baya duk ta da burburci. A tare suka juya da sauri kallon Al'amin suka ga gun wayan babu shi. Da sauri ta sauka ta bi bayan shi. Junaid ya bi ta da kallo a lokacin zuciyarsa bai bar bugawa ba. Da kamar ya koma fat ɗin Abdul sai kuma kawai ya bi bayanta. Jiya gaba ɗaya ya ji haushin kansa ya ja tsaki ya ci gaba da tafiya kamar bai sanyi. Tsaye Zara ta ga Al'amin da wasu dogarawa suna hira. Ta kasa ƙarasa gun, juyawa ya suna haɗa ido ya sakar mata murmushi. Kasa mayar masa ta yi ya ce, "Ban san hanya ba shine na jira ki." Ƙarasowa ta da ƙyar ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da tafiya. Bai bari suka haɗa ido da Junaid da ke tahowa ba ya ɗaga ma dogarawan hannu ya bi bayanta. Tafiya kawai take amma ji take kamar za ta harɗe ta faɗi. Duk yana lura da ita, hakan ya sa ya ƙarasa suka jera da ita ya ce, "Masarautar nan naku da girma sosai." Ta gefen ita ta kalle shi ta ce, "Eh." Rasa abinci waye shi ma can kuma ya ce, "But kin gama secondary school kuwa?" Shiru ta yi sai kuma ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh." Ya ce, "Hakan ya yi kyau." Junaid da yana biye da su a baya. Wata hanya daban ta ɗauka suka haura bene sannan ta buɗe wata babbar ƙofa ta juya tana kallon su. Suna haɗa ido da Al'amin ta sauke idonta kasa ci gaba da tafiya ta yi tsarin wajen kamar na Kilishi da suka baro. Babu kowa babban falon sai jakadiya da wata mai goge-goge. Ta nuna musu kujera, jakadiya ne kad. Ta bi ta da kirari kafin ta yi musu sannu da zuwa.
Alamin ne kaɗai ya amsa mata yana murmushi. Bedroom ɗin Umma Zara ta nufa. Ba ɗau lokaci ba sai ga ta sun fito da Umma. Murmushi ne shimfiɗa a fuskar ta har ta ƙaraso falon tana kallon su. Ta ce sannan ku da zuwa. Sakkowa Al'amin ya yi har ƙasa. Junaid ya bi shi da ido kafin shi ma ya yi ƙasa da kanshi ya sauka. Suka gaishe ta gaba ɗaya kuma murmushi har lokacin ta amsa. Tuni jakadiya ta ciki gabansu da kayan marmari da na shaye-shaye. Umma ta ce to waye Ahmad, waye takwaran mai martaba? Alamin ya yi murmushi ya ce ni ne Al'amin. Ta kalli Junaid cikin sanyin murya ta ce kai ne Ahmad kenan. Kai ya gyaɗa mata ba tare da ya ɗago ba. A sanye ta ce Allah ya albarkaci rayuwarku ya sa ku kama da iyayenku lafiya. Alamin ya saurin cewa amin Umma mun gode. Umma ta kalli Zara ta ce kin kai su gun kilishi? Ta gyaɗa kai ta ce can muka fara zuwa. Umma ta ce to masha Allah. Ba su wani daɗe a fat ɗin Umma ba ta dalilin baƙin da ta yi. Zara ta nufi fada gun abanta da su, sai dai wannan karan sauri kawai take ba ta bari sun jera da Al'amin ɗin ba. Bai takura ta bai jira Junaid. Junaid na isa gunsa ya ce ya kuma kuka raba tafiya? Murmushi ya ce hakan ya fi don ni ba runguma ba ne iyakar abin da zan mata idan na kasa jure shariyar ta gare ni. Wani kallo Junaid ke masa kafin ya ce komai Al'amin ya yi dariya ya yi gaba ya bar sa nan. Suna shiga fada ta juya ta bar su tare da abbanta. Da rana Umma ta takura ta ta kai musu abinci, ta ce ai masu aiki za su kai musu. Miƙewa ta daga ƙarshe dai ta fita nemo Ummi ta raka ta. Sai da suka fara zuwa kicin don tabbatar da cewa an kai abincin ta ga an kai. Fura ta tara ana dama a kicin ɗin, ta ɗau babban jug ta ɗiba sannan ta ɗau tire. Ta ɗaura a kai da cups ta tafi tare da Ummi. Suna isa fat ɗin Abdul, Ummi ce ta fara shiga da sallama kafin ita. Junaid ne kwance a falon yana danna waya ya masu kallo ɗaya ya ɗauke kai. Ummi ta zauna tana kallon ta, ta gaishe shi ya amsa. Ba tare da ya kalle ta ba, ajiye tiran hannunta Zara ta yi. Ta nufi bedroom ba tare da ta kalle shi ba. Alamin ta gani da Abdul suna kallo ga kek gabansu. Alamin ya buɗe ido, murya can ƙasa ya ce Princess. Ta ce kun yi lunch? Hararta Abdul ya ce ba su yi ba. Yar dariya ta yi ta kalli Al'amin da ke kallonta. Can ta karasa ciki ta zauna kusa da Abdul, ta kai bakinta kusa da kunnen shi kamar mai raɗa. Ta ce me yasa yake zaune shi kaɗai? Abdul ya kalle ta ya ce Ahmad. Sata kallon Al'amin ta yi sai kuma ta ɗauke kai da sauri. Abdul ya ce ya fi jin daɗi ne haka. Da sauri ta ce shi kenan. Sai kuma ta kalli Al'amin ta ce gafara na kawo muku fa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce to mun gode. Miƙewa ta yi ta fita daga bedroom ɗin. Zaune ta samu Ummi a lokacin idan tana kan Junaid. Ki tashi mu je, ta faɗi hakan bayan ta ɗauke kai daga kallonta. Shi dai idonsa na kan waya. Ummi ta miƙe ta ce oke, furan za a zuba musu ne? Da sauri Zara ta ce no, sai kuma ta nufi tire ɗin ta dire a gefen shi. Ta durƙusa ta ɗau kwaf ɗin ta zuba furan ciki ta ajiye tana kallon shi. Fuskar ta ɗaure. Kara wayar sai a kunne ya miƙe zaune ya sauko da fararen ƙafafuwan shi ƙasa kamar wanda aka tilasta ya yi magana ya ce kina ji na? Kasa daina kallonsa Zara ta yi, ya shafa kansa ya ce kin ci abinci? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce ki daure ki ci, zan kira ki anjima. Daga haka ya katse kiran ya ajiye wayar lokaci ɗaya ya sauke idonsa a kan Zara da ke kallon shi har lokacin. Da sauri ta ɗauke kai ta miƙe ta nufi ƙofa ta fice, har dare bata kuma komawa fat ɗin Abdul ba. Duk ta rasa me ke mata daɗi, mugun haushin Junaid kawai take ji, har shi zai nuna mata wani jiji da kai. Miƙewa ta daga ƙarshe ta fice ta nufi ɓangaren Abdul ɗin. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.